To fa, a halin yanzu rayuwar maza a ƙasar America fa tana cikin haɗari bacin da Donald Trump ya ci nasara. Domin a halin yanzu mata a ƙasar America sun fito da wani sabon movement mai suna 4B movement. Wasu su ma suna zanga-zanga online, suna ta faman yanke gashin su kamar yadda kuke nuna muku. Wannan 4B movement ɗin dai wasu mata a ƙasar America sun fara yin shi ne fa da nufin cewa sun daina yin abubuwa guda huɗu da maza. Tun bayan da Trump ya ce fa zai cancel yin abortion, wato zubar da ciki a ƙasar America. Abubuwa guda hudun kuwa su ne. Na farko, wasu ma'auratan suna rabuwa da mazajen su, wasu suna cewa sun daina kwanciya aure da mazajen su. Kai har masu zinace zinace su ma fa sun ce sun daina buɗe wa maza kafar su. Na biyu, sun daina yin soyayya da maza ko kuma harkar da relationship. Na uku da sun ce sun daina aure, sannan na huɗu kuma sun ce sun daina haihuwa.
All I have to say is good luck getting laid. Especially in Florida, because me and my girlies are participating in the 4B movement.
Domin idan kika je kika mistake kika ɗauko ciki fa, sai kin haife shi, domin wannan sabo da kada Trump yake son ya aiwatar. Kuma asalin wannan 4B ɗin ya zo daga ƙasar South Korea, a inda matan garin suka ƙaurace wa mazajen su, wanda hakan ya sanadiyar dakushewar population da kuma mutanen garin South Korea baki ɗaya. Har ta kai ta kawo yanzu a South Korea fa sai an biya saurayi da budurwa su je su yi soyayya saboda kawai a samo yara, saboda kada population ɗin South Korea ya mutu. In take ce muku dai, a America wasu daga cikin matan da ke zanga-zangar 4B fa yanzu suna ba da shawara da cewa fa saka mazajen su fa guba a abinci kaza kaza. To sai dai mu ce Allah ya jaddada mu alheri.